Jama'a, assalamu alaikum. Ga mu tare da Alhassan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya, wanda a yanzu za mu iya cewa Alhassan a wannan lokaci a harkar dambe, idan aka ce gwani ɗaya, to dole ka sa Alhassan a gwani na biyu a harkar dambe. To amma akwai dambe, Alhassan, kafin mu zo kan bayanin da nake so mu tafi, shine bayanin damben ka da Rabe Bahagon Ebola. Akwai damben ka tare da Zazu, wato daga ɓangaren kudu, wanda aka samu ku dambe na ₦200,000. To ya kake kallon wannan dambe kafin mu zo ga bayanin da nake so mu tattauna, shine maganar Rabe Bahagon Ebola?
A ni wannan damban a waje na ai normal ne. Normal ne. Wannan damban ba ta da matsala waje. Ai dai ce ma iyayen gidan mu kawai su taya mu da addu'a, Allah ya ba mu sa'a da rabo mai amfani.
Alhassan ma an ce kamar tsoron wa shi Zazu kake ji baka, wato an ga damben ku biyu da jiya da shekaran jiya da jiya da kun yi dambe babu kisa. Ana ganin kamar wai kamar ma wasu suna cewa keja kuke ba dambe kuke yi ba. Me gaske wannan batu, keja ne ko ba keja ba ne?
To ai damban mu ne da Zazu, kowa ya san ni ba keja muke da shi. Sakamakon za ka duba ai ni na bige shi. Shi yake neman fansa a waje na, ko ba haka ba? Kaga shi zai ba da confidence in ya rama, ni kuma confidence na ne ya taho in ƙara mai ne.
Eh.
Amma in za ka duba duk damban da ake ai bin shi nake, amma yana guduwa, ba tsayawa yake bin mi wani damban, guduwa yake. Kaga ni wai na zancen tsoron shi ma ƙarya ne, ba wannan zancen tsoron shi, ni ko ɗaya babu tsoron shi a raina, ba na ta shi wannan.
To gashi yanzu an nemi, za mu iya cewa Zazu, ba mu ga Zazu ne cewa dai wasu sun ce yana gidan wanka, amma ya kamata a ce ya shigo wannan gida. An ce kamar ya je shirya ma ne.
A to ai dama dan baya tana mata gaji haka. Ai ya tafi ya shirya, ni ma ya zo da in shirya, ko ba haka ba? Ya je ya miƙa wa Allah bukatun shi, ni ma in miƙa wa na Allah bukatun na, ko ba haka ba? Ai dama ita dama ya shirya ya ce. Dan ba wani abu ne, ya je ya shirya duk shirye shirye. Dama ai ni ko kaina na san dole ya shirya, ko ba haka ba?
Eh.
Kuma ni ma ya san sai na shirya. Ya gani ya je ya yi duk abin da zai yi dawo.
Alhassan, an ga jiya kana ta zanzana zanzana, kana ta rawar jiki akan Rabe Bahagon Ebola. To kuma sai gashi an ga yanzu Rabe Bahagon Ebola ya tube, kai kuma ka noke ka sa riga. Me ya faru ne?
A ai ni ba wai wannan wai na noke na sha riga, wannan ni kai na ke ciwo, ko ba haka ba? Kaina ana ciwo, shi yasa ma ni ko tuɓewa ma ban zo da niyan wai zan tuɓe ba, kawai dai na tuɓe na kawo gadi ne na jiya ne na mai da ma riga ta, saboda na ga na tsaya ma za a zata kamar dan ba ne, kuma ba lafiya ba ne ni na mai da riga. Amma jiya da aka duba da ke lafiya na lau, baka gani ba har da yamma na tuɓe, saboda ya ce za mu yi dambe da yamma ya ƙi shigowa.
Eh.
Da safe ya iya dami da na cika nuna da yamma ya ƙi yadda. To ka gani ya zan mai, na ga ba shirin nan bai ke bari ni ma gobe, eh, ko Allah ya kai mu gobe da lafiya, ni ma lokacin na san na ji sauƙi.
Alhassan, da mutane suna cewa wai ba ma kwaɗan Badar Rabe. Gaskiya ne ba kwaɗan Badar Rabe, yanzu ne za ku fara, ko kuma da mun can kuna dambe da shi, kun taɓa yin dambe da shi?
Gaskiya mun taɓa dambe da shi a Katsina so ɗaya, har yanzu shine ba a ƙara ba.
Eh. Akwai kisa ko babu kisa?
Ba kisa a damben.
Dambe da kuke da shi ba ƙari. To da mutane suna kallon cewa wai wasu To mutane suna cewa wai damben kuma wai an ce ya taɓa buge ka.
Damben ma turmi ɗaya ne.
Gaskiya ne?
A'a, gaskiya ba ni Rabe bai taɓa bige ni ba, kuma ni ma ban taɓa bige shi ba.
Bai taɓa buge shi ba.
Gaskiya ne wannan.
To yanzu ya kake gani idan dambe ta haɗa ku da Rabe?
To ai yana gaya ma
Ana ganin Rabe ana ganin Rabe yana da zafi.
zafi. Ai kowa mai zafi ne, wani duk wanda kaga ya ƙi buɗe jikin shi to kawai eh shi yasa lalace, amma kowa mai zafi ba ne tunda kowa yana da laka a jikin shi, ko ba haka ba?
Eh. Eh.
Ga kowa mai zafi. Ni mai zafi ne, ni ma zan yi iya bakin ƙoƙari na, duk wanda kaga faɗuwa ta zo mai cin maka ke ta cin makaddara kawai.
Haka ne.
Kaddara na cin ya gode wa Allah.
Alhassan, ana ganin cewa a wannan lokacin kana wani salon dambe, kusan salon damben da ba wanda yake yinsa cikin 'yan dambe. A ina ka samu wannan salon dambe? A wajen mai gidanka Bahagon 'Yan Sanda ka samu, ko kuma salon damben ka ne na daban haka?
Wani irin salo kenan?
Eh, ana ganin wani salon damben ka ne, wato baka harkar wasa, baka sa wasa a dambe, ka tashi damben damben kake yi.
A to ita dama dan ba in ka sa wasa ai wasa za ka gani. Ai maganar dan ba wasa, da ka sa wasa wasa za ka gani. Ai dan ba ita ba wajen wasa ba ce. In ka sa wasa yaro ƙananu zai kunyata kai da kake so duk muka yi gaba ka tsaya ka sa wasa, ai ba maganar zancen wasa ba ce. Ba ma wannan zancen a sa wasa a wajen sana'a. Duk wanda zai fita kasuwa ai ba wasa yake zuwa yi ba, neman kuɗi yake yi. To mu ma nan wajen neman kuɗin mu ne, kaga dole mu ba da confidence, ko ba haka ba?
Alhassan, da gaske ne wai mutane suna cewa wai na ji wani labari, zan ji daga bakinka. Wai kana jin tsoron shagon sojan kyallu?
Waye shagon sojan?
Wani shagon wai Usama shagon sojan kyallu wanda kuke dambe da shi wajen sau biyu ba ku kisa.
To wannan ai daɗin nan ba ne ni da shi. Ni ai ni ba na ni na gaya ma har yau na ƙara gaya ma, ni ba dan damban da nake jin tsoron shi, in dai za mu taka damban shi tsoron shi ya fita, ko ina jin tsoron shi tsoron shi ya fita. Ballantana ba wani ɗan damban da nake jin tsoro a Najeriya, saboda naushi zaka yi kuma nausa ne, baka san da zaka buga ba, ni ma ban san wani san ma ya zaka je ba. Ka gani? To ba wani wai zancen tsoro. Allah ya yi ka, Allah ya yi ni. Kaga ba sai dai mu ji tsoron Ubangijinmu kawai.
Amma daga sai ne akwai yan dambe da suke jin tsoron yan uwansu yan dambe?
Ha, wannan sai sun sa wa zuciyarsu, amma ni gaskiya akwai, amma to gaskiya gani nake ni kai su suka sani dai wannan. Gaskiya ni dai ba zan ce ga wane da wane ba.
Alasan, an ce babu waɗanda kake ciwo kashi a harkar dambe, kake ganin kaman ka rena su, kana zuwa kamar cin kashi a gidajen su, ɓangaren su shine su ne Gurmada. Me yasa ka fi shige wa Gurmada? Akwai wani abu da Gurmada suka yi maka ne ko suka yi masu gidajen ka wanda shi kake ganin yana zuciyanka?
A'a, ba abin da suka ba. Abin da yasa ka ga na fi shige musu saboda su ne mazajen.
Wato sun ma fi dambe kenan.
Su ne mazajen. Saboda su ne abokanan da za su tsaya ku nemi kuɗi. To kaga duk wanda zai zo zaka fito kasuwa ya zo ya haɗu ya taya ka dan ya ga kun samu kuɗin nan, ka ya samu ya samu, kaga ai mai son ka ne. Sun fi kowa son mu ne ya sa mu ma muke son yin dambe da su. Saboda su za su ba mu ci ba ba ganda ba menene, su za su tsaya mu yi dambe mu nemi arziki. Ai wannan dole ya ka takura saboda a jikin su kake samu, kaga to ina zaka je ka samu, ko ba haka ba?
Dan mun kana watan da watan na Aisha dan ba ba ƙari. Me ya faru ne? Kai ne ka ji jiki ko kuma dai shine ya ji jiki? Daga dan baɗe na an ce ba ƙwara dan
Ko gobe yana ba shi fansa in dai zai yi. Shine dai ya Ha to.
Ka ne ma bai baka ba ne? Ka ba shi fansa bai karɓa ba ne ko kuwa?
Ko ladin da za a rufe shiga azumi ai na ba shi fansa bai ɗauka.
Bai karɓa ba ne?
Kai kana gani. Na ba shi fansa bai ansa ba, ko ba haka ba?
Alhassan, me zaka ce wa masu gidajen?
To ni dai iyayen gidaje na ina muku fatan alkhairi, ina roƙon ku da ku ƙara taya mu da addu'a sana'an nan, Allah ya taimaka mana, Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa mu yi mu gama lafiya, wayansu masu taso su albarkacin mu dan alfarma.
Masu kallo, ƙarshen wannan tattauna ta mu kenan da Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda a wannan gidan dambe Idris Ɓamɓarewa da kenan Maraban Nyanya. Kuma za mu iya cewa ranar Ladi masu kallo za ku biyo mu domin kallon damben da za a fafata na naira 200,000 tsakanin Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda da Zazu na Alhaji Tanko daga ɓangaren kudu.
Ka sani ba ni son dawa. Kuma da gobe, kuma, kuma, a saki, a saki, a saki, a saki, a saki, a saki, a dawo hili, yawa. Haya! Ina uba, kuma, haya! Kuma da gobe. A dawo hili, a dawo hili, a saki, a dawo hili. Yaro manya, haya! Kuma! Ina uba, bai sa gudu ya haɗu ba. Barka da zuwa mai burtan. Ƙungiyar zinari na gode. Ya Allah. Damben kukuri aka yi mu. Ƙungiya ta autan na Aisha, autan na Aisha, autan sani gudu kan kallo. Ta mace kariya Allah ya kiyaye. Allah ba mu sa'a sa'a. Autan na Aisha. Godiya muka yi, godiya muka yi. Ba nan ban ana yi. Autan na Aisha, autan sani gudu ɗan kallo. Kuma, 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 a sake, a sake, a sake, a sake. Ura uba, ura uba, ga dan ban ana nan ana yi, ga dan ban ana yi. Kuma da gobe, kuma da gobe, kuma da gobe. Ura uban nan kai, kuma da gobe. A nan ban ana yi, a nan ban ana yi. Kuma, wayo, wallahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma, kuma da gobe. Bai san gudu ya haɗu ba. Kafin a koma saura turmi ɗaya, saura ɗaya, dan ba kuɗi da saura ɗaya, saura ɗaya, to tuna da saura ɗaya, dan ba kuɗi da saura ɗaya, to saura ɗaya. Guda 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 ya jalla ya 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 ya. Alarama mene ne magani alarama Wannan kai. Yaƙi ya ɓaci. Ga kuɗin, ga kuɗin damben ku.